Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 68, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da ya manta, a karatu na baya mun tsaya inda labari na fitowar runduna ta sama da mutum 100,000 ya zo garin Abd, domin dai duk a halin nan da ake ciki, Abdin da shi da mutanensa sun baza 'yan leƙen asiri. Dukkan abin da zai faru a Biyakis babba, labari yana dawo musu. Saboda haka ba su samu wahalar jiyo fitowar wannan rundunar ba, sannan kuma ma har sun yi ƙiyasi na adadin lokacin da zai ɗauka kafin rundunar ta zo. Saboda haka dai za ka iya cewa kowa a garin yana nasa shirye-shirye, shi ma Abdin yana yin nasa. An gama, kwamanda. Abdin ya miƙe suka yi sallama da shugaba. Akwai abubuwa da dama a wannan yaƙi da suke buƙatar shiri, sannan kuma akwai abubuwa da suke buƙatar sa'a. Maƙiyansa shi kaɗai suke hari, shi kuwa Yunusu kaɗai yake hari. Idan dai har ya samu ya kawar da Yunusu, ko da ya mutu ba zai yi asara ba. Ya kewaya garin ya tabbatar babu wani almajiri da ke bara kafin ya koma gida ya zauna. A cikin kwanaki masu zuwa, mafi yawan lokuta Abdin yana cikin sirtacciyar duniyar Abdu yana farauta, da daddare kuma yana fitowa ya shiga gari ya zana hatimi ya kuma binne laya a sassa daban-daban na garin kafin dai ya dawo gida ya shiga halwar izza. Kullum yana rubuta sunan Archbishop, Almajiri da Yunusu da Munich sau uku uku kafin ya bacci. Na muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kullum yana rubuta sunan Archbishop, Almajiri da Yunusu da Munich sau uku uku kafin ya bacci. A haka lokaci ya ci gaba da tafiya a hankali, har dai wata rana Sarki Kilot ya bayyana da labarin zuwan rundunar Biyakis. Abdin ya miƙe ya sanya rigar silke ya kuma fito filin daga. Saman katangar garin Abdu sahu-sahu na mayaƙa ne iyakacin ganinka. Sarakuna shida da suka zo daga Biyakis suna jagorantar runduna ta aƙalla mutum 4,000 a sassa daban-daban na saman katangar. Jore da shugaba Sani suna jagorantar mutum 5,000-5,000, sai kuma Abdin da yake jagorantar mutum 1,000. A kwanakin da suka wuce, Abdin ya ba da umarnin kowa a cikinsu ya koya wa tawagarsa irin yadda yake son su yi faɗa da kuma yadda zai jagorance su a yayin yaƙin. Sannan kuma daga baya dukkansu za su haɗu a ƙarƙashin jagorancin Juwaira da shugaba Sani domin yin tilawa akan yadda za su fuskanci abokan gaba a tare. Za ka iya cewa duk wani shiri sun kammala shi. To amma kuma ganin makekiyar tawagar Biyakis da ke tunkaro garin, sai jikin kowa ya yi sanyi. Akwai daji a gaban garin Abd wanda ya kai tsayin kilomita 20 zuwa 30. Tawagar Biyakis ta cika dajin kuma har ma ta fita ta bayansa. Sun cika gaban garin Abd, sannan kuma sun cika dajin da ke baya, sun kuma fita bayan dajin sun kafa makeken sansani wanda ba a hango ƙarshensa. Dukkansu suna sanye da fararen kaya da silke mai tambarin farar kaza a ƙirji. Mafi yawa suna kan dawaki ko kuma dai suna lilo a kan iska alamun sammai. ‘Yan kaɗan ne suke tafiya a ƙasa. Kai ka san cewa wannan runduna sun shirya, domin adadin dawakan kaɗai da suka zo da su sun fi 80,000. Hayaniya da iface-iface da kaɗe-kaɗe na yaƙi sun cika ko'ina a cikin garin Abd. Abdin ya fuskanci halin da tawagarsa suke ciki na sanyin gwiwa, to amma bai ce komai ba. Idanunsa suna kan abokan gaba, yana jiran fitowar Yunusu da Munik da Archbishop Almajiri da Sarki Biyakin. Sai dai zuwa wannan lokaci babu ko ɗaya da ya bayyana a cikinsu. Bayan kimanin minti 10 ana kallon kallo, sai rundunar Biyakis ta fara buɗewa tana yin gefe. Nisan da ke tsakaninsu da garin Abd ya kai zira'i 1000. Duk da cewa suna buɗewa, ba su matso kusa da garin ba. Maimakon haka sai suka zagaye garin daga nesa. Abdin ya cije haƙora. Wannan shirin Yunusu ne, shi kaɗai ne ya san cewa ko da Abdin ya kashe mutane a nisan zira'i 1000 daga katangar garin, ba zai samu komai ba. A lokacin sai Abdin ya fuskanci Ba ƙoƙarin kawo musu ma hari Biyakis suke yi ba, a'a, ƙoƙarin zagaye su kawai suke yi. Yunusu ya san ana buƙatar ruwa da nama da abubuwa irin su kifi a cikin garin, saboda haka yake ƙoƙarin zagaye su. Idan da Izza Abdin ba ta yi gaba ba, garin ba zai ƙara girma ba, na ciki kuma ba za su iya zama da yunwa ba. Dole rikici zai taso daga cikin garin, wanda Yunusu zai yi amfani da shi ya rusa Abdin. Bai gan shi ba, amma ya san ɗan uwan nasa shi ne yake jagoranta wannan tawaga, domin kuwa babu wanda ya san wannan sirrika na garin Abd sai shi. Abdin ya tashi sama ya bi katangar ɓangaren dama, yana kallon tawagar ta Biyakis daga nesa, su ma suna kallonsa. Amma sun kai nisan zira'i 1000 daga inda yake, saboda haka ko da ma ya kashe su ba zai samu kyautar komai ba banda dai asarar izzarsa. A wannan lokaci Abdin zai iya rantsuwa ya hango wasu daga cikinsu suna yi masa dariya, kamar suna cewa idan ya isa ya kawo masa hari. Ya ɗan tsaya sosa idanunsa ya ƙara ƙura musu ido ko don ya gane fuskokinsu. Sai dai kuma a lokacin sai ya fuskanci duk abin a cikin kansa ne kawai, babu wanda yake masa dariya. A zahiri sojojin a tsorace su ma suke. Su dai kawai umarni aka ba su su zagaye garin kuma kada su matsa kusa da katangar garin. Ba su da masaniya akan yadda fasaha Abdin take aiki. Saboda haka suna ganin a kowane lokaci a kowace sa'a Abdin zai iya kawo musu hari. Kuma tuni labarin cewa Abdin matakin deba ne ya riga ya bazu a kowane saƙo da loko na cikin runduna. Haka dai aka wuni ana abu guda. Biyakis suna ci gaba da zagaye garin, a inda na cikin garin suke kallo ba tare da sun san abin da ya kamata su yi ba. Bisa shawarar Juwaira da Kilo da Shugaba Sani, Abdin ya ba da umarnin a fara kaiwa wannan runduna hari. Sai dai kuma ɗin kamar yadda Abdin ya yi tsammani, tawagar Biyakis a shirye suke. Daga zarar sun ga ana ƙoƙarin kawo masa hari sai su ƙara matsawa baya. Ba jimawa suka ba wa katangar ratar zira'i 2000, ko da kibiya aka harba ba ta isa inda suke take faɗuwa ƙasa. Duk da haka ba su tsaya ba, hakan suka ci gaba da zagaye garin daga can nesa. Bayan kwana 3, wannan tawaga ta samu nasarar zagaye kusan rabin garin. Hankalin mutanen da ke cikin garin ya fara tashi, da dama ma sun fara tunanin guduwa kafin a ƙarasa a zagaye su. Wasu kuma suka fara ba da shawara a buɗe ƙofar garin kawai a fuskanci tawagar gaba da gaba. Abdin bai ɗauki kowace shawara ba. Daga zarar ya fita daga cikin garin fasaharsa za ta daina aiki. A lokacin ƙaramin ma'aboci izza ma zai iya kashe shi. Garin shi ne kariyarsa, saboda haka babu abin da zai sa ya fice daga cikin garin. A daidai wannan lokaci, a can cikin garin Abd, a wani ƙaton ɗakin taro da ke gari na biyu, mata ne zaune a ƙasa tare da ƙananan yara da tsofaffi wanda ba za su iya fita yaƙi ba. Kowa ka gani a firgice yake, duk da nisan da ke tsakaninsu da katangar garin. Suna jin ihun abokan gaba kamar ma a cikin ɗakin suke. Sun riga sun san cewa zarar aka samu garin Abd bai yi nasara a wannan yaƙi ba, to fa tabbas dukkaninsu sun zama bayi har iyakacin tsawon rayuwarsu. Ba ma sa son su tunano abin da zai faru idan hakan ta kasance. Haka dai a sassa daban-daban na garin za ka tarar da irin wannan tawaga ta mata da ƙananan yara suna jiran mazajensu su dawo daga filin yaƙi. Wani gurin za ka ga har da maza majiya ƙarfi amma kuma marasa izza. Shugaba Sani shi ne ya ba da umarnin kada a fitar da irin wannan maza filin yaƙi in dai ba su da ƙwarewa wajen harba kibiya ko jefa mashi. A cewar shugaban, babu abin da za su yi sai dai su janyo musu cikas. A daidai wannan lokaci, a ɗaya daga cikin irin wannan gidaje na killace mutane, Wata mace ce mai dogon gashi ta buɗe ƙofa ta shigo. Mutanen da ke ciki suna jin ƙarar buɗe ƙofar suka firgita. Kafin mazajensu su fita yaƙi sai da suka kulle ƙofofin ta ciki da waje. Ta yaya aka yi ƙofar ta buɗe cikin sauƙi? Kai ka ce dama a buɗe take, kawai turo ta aka yi. Matan mai dogon gashi ta shigo cikin ɗakin a natse tana taku ɗaiɗai. Matan kusan 100 da ke ciki da yaransu suka matsa baya suka takure a jikin bango suka ɓoye 'ya'yansu a bayansu da ƙirjinsu. Su kuwa tsoffi ba su motsa ba. Wataƙila wannan tsoffi sun daɗe da miƙa wuya, wataƙila kuma ba su da ƙarfin guduwa, wataƙila kuma sun fuskanci matar da ta kawo da ta shigo cikin ɗakin ba ta zo da niyyar cutar da su ba. Wani yaro ɗan kimanin shekaru 13 ya zare takobin katako ya nufo matar. Wace ce ke? Abba ya ce duk wanda ya shigo bayan ya tafi ba mutumin kirki ba ne. Matar ta ɗan rintse ido tana karkata kai, ta ƙarewa takobin da ke hannun yaron kallo kafin ta juya ta kalli yaron. A zahiri yaron ba zai haura shekara 10 ba. Idanunsa a cike suke da tsoro, amma hakan bai hana shi fitowa ya kare na bayansa ba. Matar mai dogon gashi ta yi murmushi ta ce, "Idan na ce maka ni mutuniyar kirki ce, za ka yadda?" Yaron ya ɗan yi shiru kafin ya girgiza kai. "Me shaidarki?" Matar ta ɗan karkata kai cikin tunani kafin ta ce, "Ni sunana Munik. Ka ga kuwa mai suna Munik ba za ta zama mara kirki ba." A daidai wannan lokaci mahaifiyar yaron ta ƙaraso da gudu ta janye shi. "Ki nemi guri ki zauna ba tare da surutu ba, kuma yasa tuntuni ba ki zo ba sai da aka rufe ƙofa, kuma kin bar mana ƙofa a buɗe." Mahaifiyar yaron ta wuce gaba ta rufe ƙofar ɗakin ta sa sakata kafin ta dawo ta nemi guri ta zauna. Har yanzu Munik tana tsaye bata ce komai ba. Akwai kokwanto a ran mutanen da ke cikin ɗakin dangane da yadda Munik ta buɗe ƙofar cikin sauƙi. To amma sanin cewa ba a fara yaƙin ba kuma babu makami a hannun Munik, sai suka kwantar da hankalinsu, tunda dai mutane sun zo wajen daga sassa daban-daban na garin da damansu kuma ba su taɓa ganin juna ba. Daɗin daɗawa, wannan waje ne da aka tanadar wa mata domin dai su fake, kuma ita ma Munik ɗin nan mace ce kamar su. Ganin babu wanda ya kula ta, sai Munik ta taka zuwa jikin bango kusa da matan ta zauna. Kuma me zai faru nan da kwanaki kaɗan duniyar nan za ta mutu. Babu wani abu da wani mahaluki a cikin duniyar zai iya yi wajen hana faruwar haka. Munik tana ji a ranta kamar ta faɗa wa wannan mata halin da suke ciki, ko sa ɗan samu sauƙi su daina wahalar da kansu. Amma kuma ta san hakan ba shi da amfani. Ko da mutumin da suke kira da suna Kwamanda ya yi nasara, ko da bai yi nasara ba, lokacin mutuwar wannan duniya da lokacin da aka riga aka rubuta mata ya riga ya zo. Ta kalli matar da ke kusa da ita, wadda take rungume da jariri. Jaririn yana ta kuka, ita kuma tana ƙoƙarin lallashinsa. Ganin jaririn ya ƙi daina kuka, sai mahaifiyar ta fara ba shi nono. Malik ta yi ajiyar zuciya a hankali ta ɗauke kai. Ko yaya wannan mace za ta ji idan da ta san cewa rayuwarta da ta jaririnta sun zo ƙarshe? Ta ɗan miƙa hannunta fari za ta shafa gashin yaron, amma ta dakata, hankali ta janye hannunta. Tsawon lokaci Malik tana zaune tana jira. Bayan dogon lokaci ta miƙe tsaye ta nufi ƙofa. Kafin ta ƙarasa ta ji matan da ke ɗakin suna yi mata magana, amma hakan bai sa ta dakata ba. Ta ƙarasa ta buɗe ƙofar ta kuma fice, sai dai a wannan karan ba ta bar ƙofa a buɗe ba, ta turo ta ta rufe musu kamar da yadda ta same ta.
A tsaye a ƙofar gidan, Abdin ne a jingine a jikin bango yana jira. Har Manik ta ƙaraso wajen da yake, wannan mutum bai motsa ba. A lokaci na farko wannan mutane biyu suka fuskanci juna. Idanun Manik suna da girma sosai da haske da kuma ƙawa. Kuma duk da cewa akwai alamun shekaru a tattare da ita, har yanzu akwai ragowar kyawu irin na 'yan mata a jikinta. Fuskar Abdin kuwa za ta kai shekaru 40 a duniya. Manik ta yi murmushi, tuntuni take so su haɗu da Abdin, amma sai yau lokaci ya yi halinsa. Ni sunana Manik, ta faɗa, kai ka ce ba mugunta ba ce ko kuma wani sharri ya kawo ta, ko kuma ma dai tuntuni ta rigaya ta san Abdin tsawon lokaci, domin dai tabbas a cikin muryarta da fuskarta babu wani alamu na cewa akwai wata manufa ta musamman da ta kawo ta. Abdin bai ce komai ba, kawai ya ci gaba da kallonta da idanu a nutse. Duk sanda wani ya shigo garin, Abdin yana sani ta hanyar allon da ke cikin tsarin ruhinsa. Sannan kuma yana da mutum-mutumi sama da 300 da ke yawo a garin suna gadi saboda faruwar irin haka. Daga zarar ya ji shigowar mutum, zai tura mutum-mutumi daidai wajen a ɓoye, su yi masa nazari su ga waye, su kuma bibiyi wannan mutum. Saboda haka gano Manik ko kaɗan bai yi masa wahala ba, musamman tunda ita ma ɗin ba ta yi ƙoƙarin ɓoye kanta ba. Me ya kawo ki? Manik ta ɗan ɓata rai. Kuma me ya kawo ni ya kamata mu gaisa. Yaya sunanka na gaskiya? Abdin ya girgiza kai kafin ya juya zai tafi. Tsaya. Na zo ne mu yi shawara akan yadda za mu yi nasara. A ransa ya dariya. Ga dukkan alamu an ɗan samu tangarɗa a tsakanin Manik da Yunus. Ina so ka saka ni a cikin kurkukun lokaci kamar yadda ka saka Juwaira. Ta gwada ta kasa, a yanzu kuma take son ya saka ta da kansa. Abin haushi abin dariya. Saboda me zan yi haka? Ya tambaya, ko kaɗan fuskarsa bata canza ba. Kai ka ce da gaske dalilin yake so ta bashi domin dai ya auna ya gani ko zai sa ta. Saboda zan taimaka maka ka yi nasara a wannan yaƙi. Abdin ya yi murmushi, da shi da Yunusa da Munik duk babu wanda ya yarda da wani. Abin a bayyane yake. Idan na saka ki a ciki, ke kuma kika taimake ni na yi nasara a wannan yaƙi, sai kuma me? Shin hakan zai sa ki dakata da shirin kifar da wannan duniya da kike yi? Ko kuma duniya asali za ta haƙura da zuƙe wannan ƙaramar duniyar tamu saboda na sa ki a cikin kurkukun lokacin? Munik ta ɗan sosa dogon gashinta cikin tunani. A ranta ta yi mamaki sosai yadda aka yi Abdin ya san da wannan abubuwa na sirri. A duk faɗin wannan duniya babu wanda ya san da wannan bayanai sai mutane wanda ba su haura uku ba. Ka rayu zuwa lokacin ka ga abin da zai faru. Tana faɗa haka ta yi dariya. Wannan fasaha ta komawa baya a cikin lokaci tana da girman gaske, kuma wannan mutum da ke gabanta yana amfani da fasahar yadda ya kamata. Hakan ya sa a kowane lokaci fasahar ma take ƙara shiga ranta. A daidai wannan lokaci sai ta ji kamar ma ba ta da wani sirri wanda Abdin bai sani ba. Tana ji kamar ma ba wannan ne lokaci na farko da suka yi wannan tattaunawa a tsakaninsu ba. Wataƙila tuni ya gama tambayar ta kuma ya san duk abubuwan da yake buƙata ya sani. Kai bal akwai yiwuwar duk abubuwan da ke faruwa a cikin lissafin wannan samari guda biyu suke. Ta ɗan ja numfashi a ciki, sai dai kuma ta riga ta san cewa dukkan wani tsimi da dabara da wani wayo da wata fasaha ba su da amfani a gaban tsantsar izza. Dukkanin wani abu idan ya fuskanci bajimar izza, ba fa wani abu da zai iya yi banda ya juya ya tarwatse, ya ɓace, ya kuma zama babu shi. Sannan hakan kawai ya sa ta yi gyaran murya.
Maganar gaskiya, babu hanyar da wannan duniya taku za ta rayu. Amma ina da nawa shirin wanda zai iya tseratar da kai. Abdin ya kaɗa kafaɗa kamar bai damu ba. Ina sauraro. To nan za mu da sa'a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bissalam.